الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا
نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda da ikon shi da yarda shi da kaddara shi ya ba mu ikon halarta a wannan guri mai albarka inda muke tunatar da junanmu mai sha'anin addinin musulunci. Jiya muna cikin bayani akan wasu abubuwa wanda suka shahi mata. Ina ga idan ban manta ba, muna cikin bayani ne akan idan mutum ya auri mace ta biyu, to maza Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni da in budurwa ce, to wannan mijin zai kwana wurinta kwana 7. Idan kuma zawara ce, to za a kwana wurinta kwana 3. Shikenan sai a ci gaba da yadda aka saba, in kwana ɗaya ne, in kuma kwana biyu ne. To a nan ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan kuma kina so bayan an cike wannan kwana 3, in zawara ce, to zai ƙara maki kwana 4 su zama 7. Amma wannan kwana hudun sai ya ranka su ga kowace mace. Ina wannan shine adalci wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi. Abu na gaba wanda shi ma ina gajiya man an fara bayanin shi, shine ita yanzu wannan macen kina iya ki ba da ki sadaka da kwananki, ki ce kin ba ɗaya daga cikin matan shi ke kwanan naki, kamar yadda Sauda matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta yi, ta ba Aisha kwananta sabida wasu al'amurra da ta lura da su. Na farko dai shi kan shi manzo Allah sallam ɗin ya yi san Aisha. Na biyu kuma saboda ita tana ganin kamar ta tsuha, ba ta buƙatar sai ya kwana wurinta, don haka sai ta yi sadaka da kwanan nata. Yanayin yin sadaka da kwana abu ne wanda ya samo asali daga matan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ba laifi ba ne, amma da sharaɗi shi ya zamanto mijin ya amince.
Tunda ba tilasta mai za a yi ba ce dole kuma tunda ni haƙƙina ne na ce na bada, kenan ka tai ka bani wuri, dole ne sai ka ɗauka. A in bai amince ba shikenan, kin bada, Allah saka miki da alkhairi, shi kuma bai karɓa ba, sai ya raba daidai yadda ya makowa ya makowa haka nan. Na'am. To anan ne malamai suka kawo wata matsala, suke cewa musulunci ba ya san irin wannan auren nan da ake ka auri mace biyu lokaci guda. Tunda misali in ka auri mace biyu lokaci guda, aka ɗaura masa aure rana ɗaya, aka kawo maka su, to wace ce uwar gida, wace ce amarya? Wace ce za ka je ka fara yi ma kwana 7, ita ya uwar ka barta? Kun gana akwai matsaloli nan wurin. Don haka yin wannan gaskiya bai samo asali ba a cikin addini, kama ba a taɓa samu ba cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kanshi shi kanshi manzon Allah ɗin, ko cikin sahabban shi, ko ma cikin malamai, wanda za a cewa an aura mai mace biyu ko hiye da biyu lokaci guda rana ɗaya. Ko da ka ce duk wanda aka riga kawowa ita ce uwar gida, ƙarshe ne ɗai ka zalunce ta, tunda a matsayinta na amarya ita ta san amarya ce ita, ta san ita cewa sabuwa ce ita. To ya ne za a yi kuma ka maida ta wata mace ta daban? To wannan kin ga an shiga cikin haƙƙi. Don haka malamai suka nuna cewa wannan gaskiya yana da bai yi ba. Amma mutum da zai haƙuri bayan aure gudai, daga baya ko da misali sati ɗaya ne tsakaninsu, sai ya ƙara guda, ba matsala ba ce. In kuma ya aure su rana ɗaya, to shi kenan, can shi ya sai da za a yi. Amma dai in bai hankali ba, sai ya tauye ma wata haƙƙi, sai ya tauye ma wata haƙƙi. Shi kuma ba a san tauye haƙƙi, tunda tun daga nan ne zama yake lalacewa, sai a kasa samun jituwa tun daga wannan ranar ta farko. Amma aka samu adalci, sai Ubangiji subhanahu wataala ki ga ya samu abin albarka. Na'am. Nan malamai sai ƙara kawo wata matsala. Idan mace kana da mace biyu, sai ɗaya ta yi balaguro, ɗaya sai ta yi balaguro, a ce tana kasuwa, ta yi wajen kasuwarta, ta je ta yi kwana 2 ko 3, to ya ne kwanan nata? Idan kwanan ta ya kewayo, ya ne za mata? To da kuma haƙƙinta na kwana da haƙƙinta na ciyarwa. To abinda malamai suka ce nan wurin, idan dai ta neme shi izini, ya ba ta izini ta tahi, to haƙƙinta na ciyarwa yana nan. Idan dai shi ya ba ta izinin tahiya, kenan ƙarshen ta ma shi zai kuɗin mota na tahiya da na dawowa da na abincin da za ta ci saman hanya da sauransu. Wannan kin ga ya ba ta haƙƙi a matsayin shi na matar shi, na matar, a matsayinta na matar shi, ya ba ta wannan haƙƙin. To amma inda matsalar take, haƙƙin kwana. To anan malamai suka ce haƙiƙanin gaskiya haƙƙin kwana nan ya faɗi, ya faɗi gare ta, tunda dai ita ce ta tayi balaguro da san kanta ta tahi, ko da ya ba ta izinin tahiya, to abin da ke kan shi shine ciyar da ita da shayar da ita, ko cikin balaguro take sai ya ciyar da ita ya shayar da ita. Amma ban da wannan, haƙƙinta na kwana yanzu ya faɗi. Ba za ta cewa ba misali kwananta ne yau, kuma yau ita ta yi balaguro, sai dai ta buɗe mai ɗaki ya kwana shi kaɗai, ita ta kama hanya ta tahitta, ita kuma wacce ‘yan uwar tana can.
In kwana nawa za ta, sai kwananta ya ƙare sannan shi mijin ya dawo. Wannan kuskure ne. Kawai tunda dai ta kama hanya ta yadda, to shi kenan kai tsaye sai ya juyo wajen mata guda, sai ya juyo wajen mata guda, tunda ita yanzu haƙƙinta ya faɗi, tunda ai ba abin ta za a yi ba, tunda ba balaguran shi ba ne. Ina fatan mun gane. A nan ne malamai suka yi bayani akan cewa shi karin kanshi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi bai da rabon kwana wurin shi ba wajibi ba ne. Kamar yadda na gaya muku cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sha bamban da sauran mutane wajen al'amura daban-daban. Shi Allah maɗaukakin sarki ya keɓance shi da wasu abubuwa daban-daban. Kun ga daga cikin abubuwan da Allah madaukakin sarki ya keɓance manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine manzon Allah sallam shi ba a tilasta mai ba sai ya raba kwana tsakanin matan shi. Allah subhanahu wa ta'ala cewa ya turji man tasha'u minhunna wa tuqwi ilayka man tasha. Kawai ka je ka zaɓo da kake so cikin matanka ka kwana wurinta. Amma saboda adalci na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda ya nuna mu ya zamanto shine abin koyi gare mu, kamar yadda Allah yake cewa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmil akhir. Hakika manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zamanto abin koyi ne gare ku, ga duk mutumin da ke neman ya haɗu da Allah haɗuwa mai kyau, to ya zamanto wajibi ne ya yi koyi da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Gashi shi manzan Allah rabon kwana wurin shi ba wajibi ba ne, shi Allah ya ba shi izini ya kwana wajen wadda yake so, kuma su matan sun san da haka. Amma tare da haka nan sallallahu alaihi wasallam yana ƙoƙarin ya raba kwanan aure tsakanin shi da wajen matan shi. Na don haka yana raba kwana ɗaya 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 a kullum sai ya canza ɗaki ya koma wani ɗaki sallallahu alaihi wasallam. Sai idan an zo wajen Sauda wadda ita taba Aisha kwananta, to shikenan sai a tsallake ta. Amma tare da haka nan kuma ita ma idan ya zo ɗakinta sai ya shiga ya gaida ta, ya ga ta tashi lahiya da sauransu sallallahu alaihi wasallam. Wannan ke nuna mamu maza Allah sallallahu alaihi wasallam mutum ne mai adalci, annabi ne mai adalci. Wannan haƙƙin shi ne, Allah ya ba shi izini amma kuma ya bari sallallahu alaihi wasallam. To a nan ne idan aka yi katari mutum yana da mata ɗaya kuma sai ya zamanto wannan matar bai kula ta, saboda shi mutum ne mai ibada. Kamar in ya zo kullum cikin dare ba aikin da yake sai ibada, ƙiyamun layl kullum, da rana kuma ya tai wajen aiki, ko kuma a ce ma yana azumi da rana. To malamai suka ce duk irin abin da yake ciki, duk irin yadda yake, to ya zama wajibi duk bayan kwana 4 ya ba mata shi kwana guda. Bi ma'ana duk yadda yake da ƙoƙarin ibada ko kuma ƙoƙarin aiki, shi bai da lokacin iyalin shi, to duk bayan kwana 4 ya zama wajibi ya ba mata shi kwana guda. Malamai suna kawo wannan matsala da wata mace wadda ta kawo ƙaran mijinta wajen Umar ibn al-Khattab, yarda Allah ta tabbata gare shi. Umar shine khalifa na biyu, bi ma'ana mutum ne na biyu wanda ya shugabanci Al'umma musulmi bayan mutuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine mutum na biyu, kuma shine ya haihi Hafsa wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aura. To wannan Umar ɗin shine wata mata ta kawo ƙaran mijinta, ta ce ma Umar, ya amiral mu'minin, ya kai shugaban muminai, inna zauji ya sumun nahar, ni mijina yana yawan azumin azumi, yana yawan azumi, wa yaqumul layl, sannan kuma da daddare ya kama ƙiyamun layl, ba ya zuwa wajen matar shi su yi hira, su yi mu'amala yadda ya kamata. Sai ta ce wa ana akrahu an ashku, ni kuma ina kyamar in kawo shi ƙara, haka ne ta zama da shi shekara da shekaru ina ta haƙuri. Wa huwa ya'mal bi ta'atillah, tunda dai ta san aikin nan da yake yi da'a ce yake ma Allah, bi ma'ana shi ko ita ta san cewa ibada ce yake, amma wannan ibada tana cutata mata, tana cutata mata, saboda mace tana son mijinta ya zanna da ita, tana buƙatar mijinta ya hira da ita, tana da wasu 'yan buƙatu ko wasu hirarraki da take so ta mai, to duk bata samu dama ba, duk bai ba ta dama ba, kullum shi cikin ibada yake ko kuma cikin aiki yake. Da ta kawo ma Umar wannan labari, sai Umar ya ce madalla da wannan miji, madalla da wannan miji. Kamar shi Umar yana ganin ai wannan isu ne irin mazan da ake so a samu, maza masu yi ma Allah da'a, maza masu sallah. Har yana ganin ma ai irin wannan mazan su ne irin wanda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah ya ji kan namijin da zai tashi cikin dare ya yi sallah, ya tada matar shi ita ma ta yi sallah, bi ma'ana ta yi ƙiyamun layl, har in ta ƙi tashi ma ya watsa mata ruwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma dalla da irin wannan miji. To da haka shi ma Umar bin Khattab a nan wurin sai ya ce ma dalla da irin wannan mijin. Wannan mata sai ta sake maimaita mai tambayarta, ta ce mijina azumi yake yi kullum, shi sai ya tashi da azumi da safe kenan, da rana, sannan da daddare kuma bai da lokaci na ƙiyamun laili yake. Duk ina halka cikin dare ni gan shi yana sallah, duk ina halka cikin dare na gan shi yana sallah, har asuba ta yi shi cikin sallah yake. Ta maimaita ma Umar abin da ta gai. Umar bin Khattab kuma shi ma ya maimaita mata abin da yake gai, sai dai ya ce madalla da wannan miji, ai haka ake son maza su zamanto suna kula da ibada, har su kai ma suna koya matansu ibada. Ana nan akwai wani mutum da ke kusa da Umar wanda ake ce mai Ka'ab al-Asdi. Ka'ab ɗin nan sai ya ce ma Umar, ya amiral mu'minin, ya kai shugaban muminai, hadhihi almar'a, ya ce wannan matai, tashku zawjaha, ya ce ƙaran mijinta ce ta kawo, yadda yake nisanta da ita, bai kula ta, ya mata nisa, bi ma'ana ba ta jin daɗin wannan mu'amalar tashi. Faƙala Umar, sai Umar ya ce, tun da kai ka fahimci zancenta, to ka mata hukunci, ka mata hukunci. Shikenan sai Ka'ab ya ce ma wannan mata, ta ki kira wannan mijin naki, ki je ki kira shi, ki ce Shugaba yana kiran shi, Amiral Mu'minin yana kiran shi. Ko da ta je ta kira wannan miji, fa'utiya bihi, sai ga miji ya zo. Faƙala, sai ya ce mashi, inna imra'ataka, ka sani cewa matarka, hazihi, wannan gata nan zanne, tashkuk, ta kawo ƙararka. Sai ya ce mata, sai shi mijin ya ce, ta kawo ƙarata? Sai ce eh. Sai ce, ta kawo ƙarata a cikin ciyarwa ne ko a cikin shayarwa ne? Ba ni ciyar da ita, ban shayar da ita? Qala la. Sai wannan Ka'ab sai ya ce, a'a, ba wannan ba ne. Faqalat mar'a, yan sai matar ta tashi ta yi bayani, sai ta gayi wasu abiyatu, bi ma'ana sai ta waƙe magana. Bayan ta riga ta waƙe magana, shi ma sai maida mata da waƙa. To a wannan lokacin ne shi wannan Ka'ab sai ya ce ma wannan mutuna, Ubangiji subhanahu wata'ala qad ahalla laka minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba'. Allah madaukakin sarki ya halatta maka mata biyu ko uku ko huɗu. Falaka thalathata ayyamin wa layalihinna, ya ce kana da kwana uku, kana da kwana uku da dararensu, ta'budu fihinna rabbak, ka bauta ma Ubangijinka. Kenan duk namiji misali a cikin sati muna da kwana 7, to yana da kwana 3 da dararensu duka kwana 3. Kenan dare na huɗu ya zama wajibi ya zamanto wannan daren na matashi. Duk ibada da yake ya barta wannan ibada, ya je ya kula da haƙƙin matashi. Shi ne abin da wannan bawan Allah wanda ake ce Ka'ab ya mashi hukunci. Ya ce ka je ka yi ta ibada ka cikin duk bayan kwana 3, sahe da rana da daddare ka yi ta ibada, amma dare na huɗu to ya zama wajibi ka kula matarka. La'alla tana da wasu buƙatu, tana da wasu maganganu da take so ta ma, amma saboda ka ƙi tsayawa ka saurari ta, sai ta ji ba ta jin daɗi. To wannan daga nan ne aka hido hukunci, suka ce duk bayan kwana 3 to ga na huɗu, wannan na hudun ya zama wajibi ka saurari matarka. Na'am. Mas'ala ta gaba, faɗa Allah subhanahu wa ta'ala da yake cewa fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan aw ma malakat aymanukum. In khiftum, idan kuka ji tsoron cewa ba za ku yi adalci ba tsakanin matayenku. Dama can mun yi bayanin cewa adalcin nan a cikin wasu al'amurra ne waɗanda suke zahiri. Duk abin da yake cikin zuciya to ba ka iyawa. Amma abin da yake cikin zahiri shine ciyarwa, shine wurin kwana, shine kayan sawa da sauran abubuwan da suka zamanto zahiri ga hili suke. Allah subhanahu wataala ce idan mutum ya san bai iya riƙe kanshi game da wannan adalcin, to fawahidatan. Fawahidatan shine ka riƙe mace ɗaya wanda duk abin da ka rarumo nata ne, duk abin da ka samu nata ne. Allah ya nuna cewa idan ita ma macen ɗaya ma ba ka iya riƙe ta, tunda ita ma tana da haƙƙi, ita wannan macen ɗaya. To ko da ita misali aka yi katari mutum bai iya riƙe ta, to sai Allah ya ce aw ma malakat aymanu, aw ma malakat aymanukum. To shikenan sai mutum ya je ya nemi baiwa wadda ita wannan baiwa ba ta da haƙƙi.
Baiwa ba ta da haƙƙi, ba kamar mata take ba, ko ba kamar haƙƙin mata take ba. Saboda haka ita ba ta da haƙƙi, ba ta da haƙƙin rabawa daidai, ba ta da haƙƙin wannan adalcin, ita sunanta baiwa. Ta ma in baiwa taka ce, ka sa ta taje ta yi ma aiki, kuma ta samu kuɗi ta zo ta kawo ma. To amma da yake shi musulunci bai san hakan, kuma in baiwa ta wani ce, tana yiwa akwai mai ita, shi ya sawo ta, kai kuma ya aura maka. To a nan wurin 'ya'yan da ka haihuwa na mai ita ne, ba naka ba ne. Ina fata mun gane. Don haka Allah subhanahu wataala ya karhanta auren baiwa. Kamar ba a san mutum ya auri baiwa sai in ya kai tsanani na rishin da zai samu kuɗin da zai auri ita macen ɗaya. Tunda a can lokacin da ke da kwai bayu, to auren mata bayu ba ɗaya ba ne da auren mata waɗanda suke ɗiya, ba ɗaya ba ne. Wajen sadakin su ba ɗaya ba ne. Ubangiji subhanahu wataala ya ce zalika adna Allah ta'udu. Wannan shine ƙaramin abin da kuke iya waɗanda ba za ku karkacewa ba. Saboda idan dai mutum ya san cewa ba zai adalcin nan ba, to ya hankali kai yayi, domin akwai babbar barazana ga maza a ranar tashin kiyama wurin Allah Maɗaukakin sarki, da mutum zai zowa da shanyayyen ɓangare, ɓangaren shi guda zai shanye. Kenan yanzu nan wurin, kamar yadda na muku bayani can baya, kana da mace uku, sai ya zamanto an ware ɗaya, biyu sun haɗa kansu, an ware ɗaya, kuma kai ka yarda da wannan wariyar da aka mata, ba ta jin daɗin abokan zamanta, kuma ya zamanto ba ta jin daɗin ka kai karin kanka, kawai zama ne take na haƙuri. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa za ka zo ranar tashin kiyama rabin jikinka ya shanye, za ka zo da shanyayyen rabin jiki kamar wanda tansiyon ta buga a ranar tashin kiyama kenan. In kuma misali mace ɗaya daga cikinsu kawai take jin daɗin ka, bin ba su jin daɗin ka, ka ware su, ka maida su saniyar ware, to mutum zai zowa da ranar tashin kiyama da kishi biyu cikin uku na jikin shi ya shanye. Bi ma'ana kowace mace tana da wani haƙƙi da ke gare ta a cikin jikinka. Kana zaluntar ta, in su biyu ne matan, to rabin jikinka zai shanye. In su uku ne ana zaluntar biyu, to kaso biyu cikin uku zai shanye. In su huɗu ne ana zalunta uku, to kaso uku cikin huɗu na jikinka zai lalace, sai kaso ɗaya kawai za ka aiki da shi. Wannan maganar da ake a ranar tashin kiyama shi ne kun ga akwai tashin hankali. Wannan ya zama wajibi ga maza su san wannan, saboda sanin wannan shine zai sa mutum ya kama jikin shi kuma ya yi ƙoƙarin ya yi adalci tsakanin shi da Allah. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake jin tsoron wannan abu da kanshi, sallallahu alaihi wasallam yana jin tsoro har in ya raba wani abu tsakanin matan shi, bayan ya ƙare rabo an ba kowa, sai manzon Allah ya ce Allahumma ya Allah, ya ɗaga hannu sama ya ce ya Allah, haza ƙasami, wannan shine rabon da na yi fima a cikin abin da nake iya mallaka, bi ma'ana cikin abin da nake iyawa wanda ina iya yin shi, to wannan shine rabona. Ya Allah, kakka kama ni da abin da bani mallaka, wanda bani iyawa, kamar irin soyayya ta cikin zuciya. Wannan matan sai ka ji ɗaya ka hisan ɗaya akan ɗaya, ƙa'ida ne.
To wannan jin a cikin zuciya, shi wannan Allah bai kama bawa da shi, saboda wani abu ne wanda ke cikin zuciya, ba ga hannunka yake ba, ballantana ka ce ka yi son rai. Amma wannan son zuciya, wannan abin na cikin zuciya, dole ka yaƙe shi. Ba za ka yarda ba ya hito ga hili, ba za ka yarda ya hito ga hili ba. Dole ne ya zamanto ka yaƙe shi a zuciyarka. Idan ka zo da abin, duk yadda kake son waccan, to a yi ƙoƙari a raba daidai, a ba kowace haƙƙinta wanda ya kamata. Wannan shine abin da Allah subhanahu wataala ya ce, zalika adna alla ta'ulu. Na'am. To wannan bayanin akan wannan kusan mun kare shi, sai mu shiga sabon bayani wanda ya shiga, wanda ake ce ma nushuz. Nushuz, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya yi bayani, irin saɓani da ake samun tsakanin miji da mata, da irin hukuncin da shi miji ya kamata ya ɗauka kahin a zo ga mataki na saki. Akwai tsari, tunda Allah madaukakin sarki ya san cewa tabbas idan an zanna tsakanin mutum da mutum sai an saba, tsakanin mata da miji sai an saba, tare da cewa aure ne aka yi na soyayya, amma yau da gobe ce bata bar komi ba. Har Hausawa suke cewa tsakanin haure da haƙori, tsakanin harshe da haƙori ma ana sabawa. Kun ga tare suke kuma ba su rabuwa, kuma babu yadda za a yi ɗaya ya wadatu da ɗaya. Bi ma'ana ka zanna haka nan ba mata, duk wanda ya ce zai zanna haka nan ba mata, to sai shi wahalar da za ya sha ta yi wahalar da zai sha in yana da mata. Haka zalika ita ma macen da za ta zanna ba ta da miji, ita ma wahalar da za ta sha ta yi wahalar da za ta sha tana da miji. Ko da tana ganin cewa tana wahala, to amma dai in tana da mijin sai ya yi sauƙi. Kenan ɗaya bai wadatuwa da ɗaya. Wannan haka Allah subhanahu wata'ala ya yi mutane, kuma haka Allah ya tsara. Ba wai mutane kaɗai ba, kai dukkan halittun duniya gaba ɗaya, Ubangiji subhanahu wataala cewa wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn la'allakum tadhakkarun. Dukkan abubuwa na duniya gaba ɗaya, Allah madaukakin sarki sai da ya halicci mace da namiji, sai da ya halicci mace da namiji, komi da komi. Da haka ashe maza suna da muhimmanci a wurin mata, kamar yadda su ma matan suna da muhimmanci a wurin maza. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa an-nisa'u shaqa'iqur rijal, mata abokan maza ne, bi ma'ana tare da su suke, ba su rabuwa. To nan saɓani ya shiga tsakaninka da mace, me ya kamata ka yi? Allah madaukakin sarki ya mun bayani a cikin Suratun Nisa, a cikin aya kusan ta 34, Allah yake cewa ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim fas-salihatu qanitatun hafizatun lil-ghaibi bima hafiza Allah wallati takhafuna nushuzahunna fa'izuhunna واهجروهن في المضاجع واضربوهن فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا إن الله كان عليا كبيرا. A cikin wannan aya, Ubangiji subhanahu wata'ala ya hidi hukunce-hukunce masu yawa. Saboda haka za mu bayani akan aya sannu-sannu har mu kare akan ta. Na san dai yau ba za mu karewa akan ta ba. Allah madaukakin sarki, idan muka ɗauko farkon aya, Allah yake cewa ar-rijalu, su maza, qawwamuna 'alan nisa, su ne ke tsayuwa akan mata. Ubangiji subhanahu wata'ala haka ya hukunta ya zamanto namiji shine shugaba akan mace a kowane lokaci. Ko da ɗanki ne, idan ya kai wani matsayi Shine zai jagoranci gidan. Ɗanki ne, ke kika haihe shi, ke kika shayar da shi, kika goya shi, kika mai komi, amma yanzu ya girma, ya zama wani babba, ya yi matsayin da shi ne kuma zai jagoranci gidan. Sai abin da ya ce ya kamata ya yi a yi cikin gidan, tare da cewa kuma ke ce uwarshi. Haka Allah subhanahu wa ta'ala ya tsara. Ubangiji subhanahu wa ta'ala haka ya ce, ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa, maza su ne ke tsayuwa akan mata. Sai Allah ya ce, ya gayi bambanci guda biyu, ya ce bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd, saboda fifikon da Allah subhanahu wa ta'ala ya maku tsakaninku da maza. Akwai bambanci na sanadarin halitta na karin kanshi, shi namiji ɓangaren halittar shi, jikin shi da jikin ɗiya mace ba su zama ɗaya. Ubangiji subhanahu wataala ya bambanta. Allah ya sa jikin namiji ba iri ɗaya ba ne da jikin mace. Yadda namiji zai iya ɗaukan wahalhalu, ita macen ba ta yi daidai ba da ta ɗauki wannan wahalhalun. Wahalar da namiji zai wahala, mace bai kamata ta yi ta ba. Ubangiji subhanahu wataala bai sa mace ba don ta sha wahala, don haka ya sa mace ta zanna cikin gida a kullum. Ya nuna ta zanna cikin gida, a bar namiji ya je ya wahala ya samu don ya kawo maki. Haka Allah subhanahu wataala ya tsara. Shine Allah ke cewa bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd. Wannan shine fifiko na farko. Wasu malamai suke cewa ko da 'yan jarirai ne, misali yau aka haihi jariri namiji da jaririya mace, idan za a zuwa a kawo su wuri guda a aji, za a ganin yadda shi namijin jikin shi da jikinta sun sha bamban. Haka zalika kuzarin shi da kuzarinta sun sha bamban. Haka Allah ya tsara. Ubangiji subhanahu wataala haka ya tsara. Kuma nan ma ne za mu ganin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya taɓa gayin wata magana wadda kahirai ba su yarda da ita ba, da wasu musulmi waɗanda masu rauni ba su yarda da ita ba, har sai da yanzu da zamani ya abin da ya ci gaba, aka samu ilimi, su kahirin da suka yi bincike suka gano wannan magana ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam gaskiya ce. Wace irin magana ce? Shine maganar da idan jariri ko kuma yaron da bai fara cin abinci ba, yaron da bai fara cin abinci ba, bi ma'ana mai shan nono kenan, wanda ba a fara bashi abinci ba, idan ya maki hitsari ga zananki, abin da kawai zaki shine ki yayyafa ma wannan hitsarin ruwa. Ba dole wannan ruwan ba sai kin malala su cikin hitsarin kin matse. A'a, shi ɗa namiji idan dai shi ne ya yi hitsari, to yayyafawa zaki kawai ki shiga harkaki. Amma in ya zamanto mace ce, ko yau aka haihe ta, ta yi hitsari, to wannan hitsarin sai kin wanke shi. Wannan hitsarin sai kin wanke, ko yau aka haihe ta. Wannan Turawa lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga wannan magana ba su yarda ita ba, da wasu musulmi masu rauni. Amma sai gashi Allah madaukakin sarki shi ya gaya manzon shi sallallahu alaihi wasallam, sai daga baya suka gano cewa lalle akwai wani sanadarin da ke da kwai cikin jikin macen da shi babu shi cikin jikin namiji, kuma akwai shi cikin jikin namijin da babu shi cikin jikin mace. Allah subhanahu wataala ya bambanta, ya ce bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd, fifikon da Allah subhanahu wataala ya yi tsakanin jikin mace da jikin namiji. Wannan dole mu yarda da haka nan. Duk namijin da ya ce bai yarda ba, ko duk macen da ta ce bata yarda ba, to kamar ta hito na hito ne da Allah. Irin mazan da za su mai da kansu mata, su mai da kansu mata, su zanki mu'amala irin ta mata, su zanki rayuwa irin ta mata, su zanki sa kaya irin na mata, suna magana irin ta mata, suna tahiya irin ta mata, suna waɗannan ma suna da tsinuwa Allah subhanahu wataala a gare su. Ubangiji subhanahu wataala cewa ya lirrijali nasibun mimma iktasabu wa lin nisa'i nasibun mimma iktasabu.
Kowane ɗaya daga cikin mata da maza yana da matsayin shi da Allah subhanahu wataala ya mashi, kuma dole ka yarda da wannan matsayin, kama yi alfahari da Allah ya yi ka haka. Abin da ake so, ke ɗiya mace, ki alfahari da Allah subhanahu wataala ya ki ɗiya mace, shi ma namiji ya alfahari da cewa Allah ya yi shi da namiji, shi kenan kowa tsaya wurin shi. Amma in ya zamanto kowa yana son ya zama shi wane ne, to kamar ka ce ma Allah baka yarda ba da halittar da Allah ya ma. Shi ne namiji zai zamanto yana mu'amala irin ta mace, yana koyon ɗaya mace, ko ita ma macen tana koyon ɗa namiji, ba ta da abokai sai maza, ko kuma shi ba ya da abokai sai mata. To wannan akwai tsinuwa Allah subhanahu wataala tattare da irin waɗannan mutanen. Allah ya sauke. Ubangiji subhanahu wataala ya ce bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd. Wannan shine fifiko na farko. Kenan tsakanin mace da namiji akwai fifiko. Fifikon nan na ɓangaren abin da ya shahi jiki, jikinka da hankalinka da dauriyarka ba ɗaya ba ce da namiji. Ba cewa aka yi mace ba ta da hankali ba, ba haka na ake ni ba. Mace nawa ta shiga aljanna, namiji bai shiga aljanna ba? Matar Fir'auna, mu kasancewa shi sarki, shugaba mai mulki, amma ta yi shi tunani mai kyau. Ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kanshi yana kawo ma matan shi shawara. Kenan da aka ce hankali, ba wai ana nihin mata ba su da hankali ba, kamar yadda wasu suke fahimta, ba haka nan ba ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sha ya zo ya taba zuwa ya masahabbai umarni, sahabban manzo Allah ba su yi abin da manzo Allah ya ce ba. Manzo Allah ran shi ya ɓaci, sai ya zo wajen ɗaya daga cikin matan shi, manyan matan nan masu hankali, sai ya zo ya ce mata, kin ga abin da na ce masahabbai su yi sun ƙi? Sai ta ce mashi, kai tai kai, in suka ga kayi kai tsaye za ka ga sun. Yana zuwa sai ya sa aka mai aski. Dama aski ne ya ce kowa ya mai, saboda lokacin nan za su tahiya su shiga Makka su yi umara, sai kahirai suka tare su, suka hana, suka ce ba su shiga. Sai manzo Allah ya ce to shikenan, ku zo daga nan inda muke, kowa ya aski, sai mu koma gida. Sabai suka ce dan me? Iya kamata mu shiga kawai, in ma me zai zama ya zama, in ma yaƙi za a yi yaƙi. Ya ce masa a'a, ku zo mu zanna nan mai aski kawai. Kowa sai ya shahi da manzo Allah. Wannan abin sai bata manzo Allah da rai. Ya shiga gida, sai yake gaya ma ɗaya daga cikin matan shi, sai ta ce tai ka sa wanzami ya ma aski, ƙyale su kai, tai ka sa ma aski. Kun ganin shawara ce matar shi ta bashi sallallahu alaihi wasallam, kuma ya aiki da wannan shawara. Kina ana shawara da mata. A matsayinka namiji, dole ne matarka ka zanna ku yi shawara da ita na abin da ya shahi rayuwarku ta zaman gida. Idan a ce mata, maza sun yi mata misali hankali ko dogon hankali ko da abu makamancin haka, ba wai ana nihin su matan ba su da hankali ba, haka na ake nufi. Amma nan Allah madaukakin sarki cewa ya bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd, saboda fifikon da Allah subhanahu wata'ala yayi tsakanin maza da mata. Kuma kukan ku mata kun san cewa akwai wannan fifikon na ɓangaren jikin namiji da jikin mace, da dauriyan namiji da dauriyan mace ba su zama ɗaya, da tunanin namiji da tunanin mace ba su zama ɗaya. Ubangiji subhanahu wata'ala ya sa haka ne. Hatta ɓangaren addini, Ubangiji subhanahu wata'ala ya nuna cewa, manzo sallam ya nuna cewa mace na qisatu aqlin wa din, tana da tawaya ɓangaren addininta da kuma ɓangaren hankalinta. Wata mace ta tashi ta tambayi manzo Allah ina ne take da tawaye, saboda kishi, dan me za a ce suna da tawaya? Sai manzo Allah ya ce idan kika yi jini kina sallah ko kina azumi? Kina lokacin da kike jinin haila ba ki sallah, kuma sallar nan ba cewa aka yi sai kin rama ta ba, shikenan ta wuce. Kwanakan da zaki kwana 3 ko kwana 4 ko kwana 5 kina wannan jini na al'ada, shi namiji zanne yake ba sallah yake ba? Shi sallah yake.
Kenan tun daga nan ya wuce ki. Duk wata sai kin yi haka nan, shi kuma kullum kullum ko ba ya lahiya sai ya yi sallah. Ko ba ya lahiya, in dai ba hankalin shi ba ne ya hita daga cikin jikin shi, to sai ya yi sallah. Ko kwance yake bai iya tashi, sai ya yi sallah. In zawo ke malalowa daga cikin jikin shi ko fitsari ke malalowa daga cikin jikin shi, sai ya yi sallah. Ba a taɓa yahe mai sallah ba daidai da segon guda. Don haka kenan nan wurin kin ga ya wuce ki. Sai ta ce, to ina ne kuma ɓangaren da ake cewa hankali? Ya ce ɓangaren hankali, za ka zo kana kyautata ma mace shekara da shekaru, amma idan aka zo rana guda kuka samu saɓani, to kai tsaye za ta cewa ba ta taɓa ganin alkhairinka ba. Wannan mafi yawancin mata suna da wannan halin, ko da ana samun ɗaiɗaiku waɗanda sun san an masu. Kun ga don haka shi kuma kullum hukunci ana kallon hukunci bil aglabiyya, bi ma'ana mafi yawanci. Ko Allah subhanahu wataala yana aiki da mafi yawanci. To mafi yawancin mata suna da wannan halin. A mata komi a lokacin da yake da wadata zai mata komi, duk abin da take so su ya mata. Amma ana samun jarrabawa, to shikenan kuma sai ta ce ba taɓa ganin alkhairin shi ba. To wannan shine manzo Allah sallam sai siffanta su da wannan. Amma tare da haka nan ba ana nihin mata ba su da hankali. Allah yake cewa bima faddala Allah ba'dahum ala ba'd, sai ya ce wa bima anfaqu min amwalihim, da kuma dukiyar da maza ke badawa ga mata. Babu yadda za a yi namiji ya aure a ce bai ba da sadaki ba, dole sai ya ba da sadaki. Sannan kuma sai ya ɗauki nauyi, sai ya nemo maki wurin zama, sai ya kawo maki abinci, sai ya kawo maki sutura. Wannan nauyin a kan shi yake, dole ne sai ya ba da shi, kuma shi ma ya sani, kuma ke ma kin sani. Sai dai kawai yau da gobe ce ta yi halinta, ta kasancewa an saba, ke ma saboda kin san yanayin da yake ciki, ki ɗan ɗauki nauyin wasu abubuwa, ku taru ku ruwa ma kanku asiri. Wannan duka ba laifi ba ne. Amma asali namiji shine ya kamata ya ɗauki nauyin komi, ko da kowannen macen tana da kuɗin da za ta ɗaukar nauyin kanta, to namiji ne zai ɗaukar nauyinta. In ta ga dama sai ta ɗaukar dalar ta ta kashe, ta ce sai ya ba ta tashi. Kuma duk namijin da ya yarda matar shi za ta zanki ɗaukar wani nauyi na cikin jiki, na cikin gida, to sai ya zamanto wani ikon shi daga cikin gidan sai ya kuce mai. Babu yadda za a yi ta zamanto tana ɗaukan nauyin gida ko tana ɗaukan wani ɓangare na nauyin gida, kuma ya zamanto yana cewa ga yadda yake so a yi kuma a yi hakan. Wallahi bai isa ba. Kuma wane ne? Ba zai yi ba. Kuma ke ko kin yi kowa imani, ba za ki yarda ba kuma ya ce ga yadda yake so kuma ki hakan. Ko kin yi kowa imani, in dai ya zamanto bai ɗaukan nauyin da Allah subhanahu wataala ya ɗora mai, to sai kin ji ke ma yanzu kin zama namiji. Don haka ke za ki zanki umarni, ke za ki zanki hani. Hatta kai ma ya kai namijin bai da wani abin da zai iya cewa cikin gida. Hatta kai ma bai kai ba ma in za a hita sai an gaya mai, sai dai in ya zo ya tarra gida kulle, ko ya zo ya tarra ɗaki kulle. Muna da haka ne ko ba mu da haka ne? Muna haka ne ko ba haka ne? Muna haka ne. Kuma abin da ke kawo wannan shine mi kasancewa kin san cewa kina ɗaukar wani ɓangare na nauyin gida. Don haka kiran mu ga maza a nan su yi haƙuri su ɗauki nauyin gidansu idan dai suna son su zanna lahiya da matansu. Ubangiji subhanahu wataala cewa wa bima anfaqu min amwalihim. Saboda haka wannan aya tana da bayani sosai. Za mu tsaya a nan saboda tambayoyi. Insha Allah gaba kuma sai mu ci gaba daga inda muka tsaya insha Allah. Na'am? Eh. Eh.
Yanzu babu bayo, babu bayo, sai dai kawai da yake bayani ne ya zo haka ne. Na'am.
Tambaya ke tambaya. Ya ce mutum da ya rasu ya bar gado, to har ma an shekara guda, wasu ɗayan na son a raba, wasu ba su a raba, in suka yi magana sai a ga malamin su. Yaya?
To, wannan duka yana daga cikin abubuwan da muke yi nan. Wallahi mutane suna wasa da gado, alhali gado haƙƙi ne wanda ya kamata da an ƙare wannan zaman makoki a raba a ba kowa haƙƙin shi. Ubangiji subhanahu wataala shi ne ya raba gado da kanshi, bai ma yarda ba manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya raba. Allah shi ne ya raba, kuma wannan rabawa da Allah ya ce a raba ta ce zaman lahiya. Amma in ba a raba ba har abin ya zo ya cakule, tunda menene cakulewa? Waɗanda suka cancanci su ci gadon su ma sai su mutu, sai a samu wasu daga cikinsu sun fara mutuwa, ‘ya'yansu su taso, duk abu sai bai lalace ya cakule. Amma inda an raba kai tsaye to da shi kenan. Wannan an saba ma Allah madaukakin sarki. Rashin raba gado da ake yi hakikanin gaskiya saba ma Allah ne, tunda Allah ne ya ce a raba, to kenan a raba don a samu lahiya. Babu wani wanda zai zuwa ya ce ma ai raba kanu ne, Allah ne ya ce a raba. Dan me za ka ce raba kanu ne? Ba raba kanu ba ne, tunda Ubangiji shine ya ce a raba, a raba ba ko haƙe shi. Na'am. In ba haka nan ba to za ka ganin sannu sannan an canye ma wani haƙi, mai ɗan ƙari za a canye mai haƙi, tunda tana yiwa akwai ƙanƙanan yara waɗanda su ƙanƙana ne ba su taso ba. Idan dai ba a raba ba aka ba su haƙƙinsu, wanda zai kulan masu da shi ya kulan masu da shi, to manyan za su cinyewa, kuma har a waye gari lokacin da za su girma babu abu. Na'am.
Sai mai tambaya ta gaba. Ce wai abin nan Lailatul Qadar, wasu ke cewa wai ana ganin wani haske, ana ganin menene kamar daren Lailatul Qadar. To ana dai son cikakken bayani dai shi daren Lailatul Qadar da suke ake samu.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya taɓa hitowa daga cikin gidan shi ya zo masallaci don ya sanar da mutane ga ranar da Lailatul Qadr take wucewa. Yana zuwa masallaci sai ya tarda wasu mutane guda biyu suna faɗa, suna faɗa. Shikenan sai manzo Allah ya shagaltu da raba su. Yana cikin raba su, ko da ya ƙare raba su ya masa faɗa, sai Allah subhanahu wataala ya mantar da shi ranar. Sai ce wallahi hitowar da na yi nan, na hito ne don in sanar da ku ga ranar da Lailatul Qadr take wucewa, amma sai na tar da wane da wane suna faɗa, sai Allah ya mantar da ni ita. Ina fatan wannan mancewar ta zama alkhairi ne gare ku. Maza Allah ya ce ku neme ta cikin 10 na ƙarshe na wannan watan, sannan kuma ku neme ta cikin wutiri, cikin mara, bi ma'ana tun rana 21 da 23 da 25 da 27 da 29. Waɗannan kwanakan cikinsu ne ake ganin Lailatul Qadr. Sannan Lailatul Qadr ba wani abu ne zaka gani kamar yadda ake cewa za ganin haske ko za ganin itace sun kwance ko wani abu, duk wannan ƙarya ce. Ba ka ganin komi, alama guda ce za ka ganin Lailatul Qadr ta wuce. Duk zahin nan da ake, duk ranan nan da ake, idan dai daren Lailatul Qadr ya wuce, sahiyar da za ta zuwa sai ka ganta sahiya ce mai laushi, tana da laushi. Allah subhanahu wataala in ma ba ya hankali ana yin ruwa, ana yin ruwa wannan sahi. Haka Abdullahi dan Abbas ya ce mun, ranar ba za ta zo mai ƙarfi ba, ba za ta hitowa da ƙarfi ba wannan ranar. Wannan ita ce alama ƙwaya ɗaya kawai da za mu iya ganewa. Kin ga cikin daren ba za mu gane ba sai wani sahi. Mun gane, saboda haka ake son mutum ya neme ta cikin dararen, in Allah sa an yi katari ya same ta shikenan. Amma babu wata alama da za gani, kawai alama guda ce, in ka je lahira za ka ganin cewa Allah ya baka lada mai yawa, ka samu Lailatul Qadr kusan guda nawa ba su da adadi. To wannan shine, amma babu wata alama da ake gani.
Ne tiya guda tana yi ko abinci ne?
Yana yi, ko ma tiya guda mutum ya yi can yi ta. A ba ta ci wani ke ko? A ce an tuka ta an yi tuwo. Duk cin shi ya ci da safe, ya ci da rana, ya ci da dare, yana ya cinye ta. Ko ma hura ce. Kenan kin ga tiya guda ma ta yi yawa. Balantana ma kunu. Na'am. Ko tambayoyin sun kare?
Mai tambaya take tambaya ta ce ga wasu zancen rabon gado nan ba sai an yi wannan wata 3 da kwana 10 ba za a raba.
A shi ai ba a hidda rana ba, ba a hidda kuma kwanuka ba, ba a hidda ba. Kamar dai duk lokacin da ake buƙata a raba sai a raba. Ko da misali ana cikin zaman makoki ne ko an ƙare, duka sai a raba, babu laifi. Ko tana cikin idda sai a raba, duka ba da matsala. In kuma bari aka yi sai ta ƙare kuma duka ba laifi ba ne. Duka wannan babu abu ne buɗaɗɗe, Allah ya bar shi buɗe. Sai dai abin da ake so dai a gaggauta a raba, ya zamanto an ba kowa haƙƙin shi. Na'am. Na'am. In ya bar mace da ciki, dole sai an jira wannan cikin ya an sauke shi don a san menene aka samu. Tunda in mace ce aka samu, kin ga rabon ya sha bamban da in namiji ne aka samu. Na'am.
Sai mai tambaya ke ta, ba tambaya ba ce, tana son dai a masu bayanin salatu tasbih.
To, salatu tasbihi akwai da yawa daga cikin malamai da suke ganin ma bata inganta ba. Suna ganin bata inganta ba saboda manzo Allah sallam ba a taɓa samun yayi ta ba. Abin da dai aka samu cewa manzo Allah ga irin sallolin da yake shine sallah irin wagga da muka saba a cikin kowane dare manzo Allah sai ya yi raka'a 13. Amma kuma akwai malaman da suke ganin ta inganta, suna ganin cewa ta inganta. Ita ce salatu tasbihi. Sallah ce za ka yi raka'a huɗu, amma a cikin kowace raka'a ana buƙatar sai ka karanta kusan tasbihi su 70. Bayan ka karanta Fatiha daga tsaye, ka kabbara, ka karanta Fatiha, sannan sai ka yi tasbihi su 15. Ka duka ka yi ruku'i, ka yi tasbihi 10. In ka taso ka yi 10. Nawa kenan? Ka yi 15. In ka yi ruku'i ka yi 10. In ka taso ka yi 10, nawa kenan? 25 ko 35. In ka yi sujada 10, 45. In ka taso daga sujada ta farko ka yi 10, 55. In ka koma sujada ka yi 10, 65. Sannan in ka taso kahin ka miƙe tsaye kuma ka yi 10, 75. Kowace raka'a ana buƙatar sai ka yi tasbihi, shine subhanallahi, subhanallahi su 75. A haka sai ka yi raka'a huɗu. To wannan gaskiya ba sallah ba ce irin wadda aka saba ganin manzo Allah da sahabban shi suna yi. Amma wasu malamai sun inganta hadisin, amma dai hakikanin gaskiya ni ina daga cikin waɗanda muke ganin wannan hadisin bai inganta ba. Kawai in dai sallah kake so kai sallah irin ta manzo Allah sallallahu, ba sallar da ta yi falala irin ka karanta Qur'ani, ka yi Fatiha ka karanta Qur'ani. In kana so ka sauke Qur'ani cikin sallah ka sauke. Na'am.
Sai mai tambaya ta ce kama wata ce ta fara kasuwa tana da kuɗi da jika 200, sai aka wata uwarta ta ƙara mata jika 200, sai suka shekara ta kai 410. Shi ne take tambaya suna da zakka?
A ba su kai zakka ba. Ita zakka Abinda ake kallon kuɗi ko kaddara in ta shekara ana juya ta kuma ta kai wannan adadin. To lokacin manzo Allah sallam su da zinari ne, to har yanzu da zinari ne ake aunawa. Zinarin nan yana yin sama, yana yin ƙasa, bi ma'ana yana hawa, yana sabka. Kun san zinari, ga duk waɗanda sun taɓa mallaka shi, cewa da gram shi auna shi ake, da nauyi ne ake aiki da shi. To duk macen da duk mutumin da ya mallaki duk zinarin da ya kai gram 85, gram 85, to wannan zinari shine ake hidda ma zakka. To gram ɗin nan abinda ake saida shi a cikin kasuwanni, kusan duk gram ɗaya yana kai jikka 25. In kika buga jikka 25 so 85, wurin za su kama kusan miliyan 2 da kusan jikka 125 suke kamawa. Kenan yanga mai wani jikka 500 ko jikka 700, wannan ba su kai a ba su zakka ba, ba su kai ba. Sai in zinarin kuma garam ɗin ya faɗi, maimakon yana 25 sai ya faɗo kuma ya dawo misali jikka 10 ko jikka 12 ko jikka 7. To yanzu da an buga kiga kuɗinki sun kai haka nan, to shine zaki ba da zakka, tunda akwai lokacin da ya koma jikka 12. Ina fata mun gane. To wannan shine ake ba da zakka, da haka nan ne ake auna ma'aunin zakka insha Allah. Na'am.
Auren ka ne ya kare, azumin ka ya kare ko azumin ka?
Azumin ka yana nan, ba alaƙa haure da azumi. Abinda dai ba a so, kar wani abu ya shiga cikin wa hanzanyan mutum, bi ma'ana ya wuce makoshi shine. Amma dan haure ya kare bai da alaka da azumi insha Allah ta'ala.
Sai tambaya ta gaba kuma, cikin karatu da aka yi na wani miji sai ya kyautata ma guda ya zama wajen guda. Sai mai tambaya take cewa kamar dai in matar ta yi kyautatawa da sauransu, in ya zo wajen ta ya daɗe bai yi laifi ba.
Ya daɗe kamar gaga.
Kama mace biyu misali ke gare shi. In ya zo wajen guda ya hasan tsayawa wajen guda saboda kyautatawa da take mishi da sauransu.
Ai tsayawa kala kala ce. Kamar misali irin da sahe ne ya zo ya biyo ya gaggaida su ya wuce, ko kwananta ne.
Shi ne.
Eh, in kwananta ne kenan kwananta ne, yininta ne ko lokacinta ne, darenta ne, kenan dole ya tsaya wurinta. In kuma irin haka ya zo ne ya leƙa wajen kowace ɓangaren kowace ya gaisa da ita kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi. Ai mun yi bayani can baya cewa manzo Allah sallallahu yana leƙawa wajen matan shi ya gaida su, amma sai aka samu ɗaya daga cikin matan nashi tana neman mai zumuwa ta aje ta bashi. Kin ga wannan kyautatawa ce, saboda ta san yana son abun, yana son wannan zumuwa. Kenan wannan zumuwar da yake sha dole ya yi zanne, in ya yi zanne dole a yi hira, har ma a kai a yi dariya, ko ba haka ba? To wannan kaga kyautatawa ce idan ya zama to irin haka ne. Wannan duka ba laifi, ba matsala. Ko ka shigo cikin gida irin da rana ka dawo gida ka tarra matanka, ka leƙa wajen kowace idan ka gani ya take, lahiya lau take ko wani abu makamancin haka. Wannan duka ba wata matsala in dai ba wani abu ya faru ba daga baya. Na'am, shikenan. To zan yi addu'a Allah subhanahu wataala ya taimake mu gaba ɗaya. Allah ya ruwa mana asiri duniya da lahira. Ya Allah, muna roƙonka wannan kwanuka guda 10 da muke tunkara na azumin nan, Allah subhanahu wataala ya sa muna da rabo a cikinsu. Allah ka sa muna da rabo a cikinsu. Wannan dare lailatul qadar da zai wucewa, Ubangiji ya Allah muna roƙonka ka sa muna da rabo a cikin shi. Allah ya sa dukkan mu nan kowa ya samu wannan daren ya rabbal alamin. Allah ka biya mu bukatunmu da alkhairi. Allah muna roƙon ka ruwa mana asiri duniya da lahira. Abinda duk yayi ƙarhin mu Allah ka san shi, Allah ka iya mana, Allah ka shige mana gaba. Abinda muke jin tsoro Ubangiji Allah ka shige mana gaba da ya rabbal alamin. Allah ka shirya mu zuri'an mu, ka shirya mu ƴaƴan mu ya rabbal alamin.
Allah ka raba mu da talauci da tashin hankali da duk abin da ke damun mu, Allah ka yaye mu. Ƴaƴanmu da suke karatu, Allah ka taimake su, ka ba su haske, ka ba su ilimi mai amfani ya rabbal alamin. Allah ka shirya mu gaba ɗaya, Allah ka taimake mu gaba ɗaya, Allah ka raba mu da asiri gaba ɗaya ya rabbal alamin. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.